Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Ma sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin na Kainuwa wanda Ayusha Muhammad ta wallafa, ni Dr. Mubarak nake karantawa. Domin neman ƙarin bayani, shawara ko ba da tallace-tallace, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar waya 081381990. Masauraro, a shirin da ya gabata mun ji ne inda kallonsa ta yi a ranta ta ce, "Ka gama abin da ya kawo ka kenan?" Amma a fili sai ta ce, "Ina godiya da wannan ziyarar, ranka ya daɗe." Yana fita ta ɗan yi kwafa cikin takaici ta ce, "Ni za ka wulaƙanta? Mu je zuwa." Basira kam tana gaban Lantana na baya, ta kasa mata magana ganin kawai tafiya take yi da alama bata ma san inda take sa ƙafarta ba. Abu Turab na bayanta, ko da Lantana ta yi yunƙurin ansarsa Basira sai ta ƙi. Sun yi tafiya mai uban nisa don Lantana har ta gaji. Ita kam tafiya kawai take don hankalinta baya jikinta, tunanin yayanta da matarsa sun mata yawa. Sai ta ce Abu Turab ya sa kuka sannan hankalinta ya dawo jikinta. Kallon inda suka ta yi daji ne sosai, juyowa ta ta kallanta na sannan ta nemi guri ta zauna. Ta kwanto shi daga bayanta, Lantana ta zo kusa da ita ta tsugunna, sannan ta sa hannu ta fara danna mata kafar ta ta ɗaga, ma'ana ta kumbura. Basira kam shayar da shi kawai take, ko magana ba ta yi, idanunta ya kafe kaf, ta kasa ko da hawaye bare ta ji tausayi a ranta. Sai da Lantana ta danna mata kafa sosai sannan ta kalle ta ta ce, "Baki ci abinci ba, ranki ya daɗe." Basira kai kawai ta girgiza mata, ganin ya koma barci yasa ta fara neman goya shi. Lantana ta yi saurin amsar shi ta sa shi a bayanta suka ci gaba da tafiya. To shi kan Hisam da yamma ya yi tunanin zuwa gaisuwa, sannan ya sanar da ita tafiyarsa a gobe, don ya tabbata in bai je ba sai gulmar abin da ya bazu a gari, kila ma dogara wanda suka zo su kai gulma har gaban masarautarsu. Bayan sun zo gidan ne ya nemi a kira masa Basira ya mata gaisuwa, sai a lokacin aka farga da rashin su a gidan, tashin hankali nan aka bazama neman su. Ganin Basira ba mai yawo bace, sannan ba Lantana kuma ba ɗanta. Wannan ya ƙara tada ma mutane hankali, tun azahar ake neman su amma babu labari. Hisham kam hankalinsa ya ƙara tashi har ya fara zargin ƙila ko ta samu mota ne ta tafi Zazzau. Wannan al'amari ya ƙara tada masa hankali sosai da sosai. Basira kam sai da ta fara haki sosai sannan ta samu ta zauna, dan tafiya kawai suke, sai dai in Abu Turab ya yi kuka su tsaya ya sha sannan su ci gaba da tafiya. Lantana ta matso ta ce, "Ranki ya daɗe, dan Allah ki samu ki huta." Ita kanta Lantana haki take sosai, ga magriba ta kawo kai, dan rana saura ƙiris ta faɗi. Kallon inda suke ta yi wani ƙauye ne da ba mutane sosai, nan suka ƙarasa ƙauyen. Wani tsoho suka gani zaune yana wanke allo da alamu rubutu yayi. Lantana ta gaishe shi ta ce, "Baba, dan Allah ka taimaka mana da gun kwana zuwa gobe." Kallon su yayi ya kalli Basira wacce ke tsaye kamar za ta faɗi, ya ce, "Ku shiga ciki kafin wannan ta samu ta kwanta." Lantana ta shiga tana mai godiya, Basira kam jiri ne yake ɗibanta. Tsohon ya ce, "Ku yi sauri ku shiga." Da ƙyar Basira ta zaure ta ce, "Mun gode," sannan suka nufi ciki. Sun shiga ciki suka ga ba kowa a tsakar gidan, nan suka tsaya suna sallama. Basira kam jingina ta yi da bango, wata mata ce ta fito daga bayan gida riƙe da buta a hannunta ta amsa musu sallamar tana kallon su. Lantana za ta yi magana sai ta ji muryar tsohon nan ta bayanta yana cewa, "'Yata, ba su guri su huta, sai su yi alwala ki ba su abinci." Ba tare da musu ba ta amsa da to, sannan ta ce, "Ku shigo." Sun shiga wani ɗaki wanda da alama nata ne ɗakin, an sa gado guda biyu, ɗaya na rumfa ƙato sai ɗan ƙarami a gefe, sannan an cika ɗakin tab da jeru na samiru 'yan China. A kan tabarma da ta shimfiɗa musu suka zauna, sannan ta zauna ita ma suka gaisa. Wannan shine halin mutanenmu na da, ba sa yarda a yi gaisuwa a tsaye, ko me suke yi sun fi so suna daga zaune a gaisa. Nan ta miƙe ta yi waje, Abu Turab ya ɗan fara abin kuka, hakan ya sa Lantana ta kunto shi daga bayanta ta fara jijjiga shi. Ganin ita kanta Basira yunwa take ji, ina zai samu ruwan nonon da zai sha. Ita kam tana tausayin Basira ganin tana tafe da ɗanyen jego. Matar ce ta sake shigowa riƙe da fitilar kwai ta ajiye musu, sannan ta miƙe za ta fita. Kallon Abu Turab ta yi cike da sha'awa ta ce, "Tabarkalla, masha Allah, sai dai da alama ba a daɗe da haifarsa ba."
Lantana ta yi murmushi ta ce, yau kwanansa 2. Cikin tsananin mamaki ta kalle su ta ce, da jego haka ɗanye kuka yi tafiya? Lantana ta yi shiru bata ce komai ba. Kallon Basira ta wanda ganin yadda ta galabaita ya sa ta fahimci ita ce uwar. Waje ta yi da sauri ta ƙarasa murhu ta kaɗa miyar kuka wanda dama ta saka komai kaɗawa kawai za ta yi. Tana gamawa ta kawo musu tuwon dawa miyar kuka ta sha man shanu, nan fa suka fara cin abincin sosai. Basira ta ci abincin. Sai da suka gama sannan Lantana ta tashi ta yi sallah, tunda Basira tana fashin sallah da jinin haihuwa. Sun yi shiru a ɗaki, shi kam Abu Turab bacci kawai yake yi. Basira tunani duk ya ishe ta da baƙin cikin yadda rayuwa ta riske ta. Daga waje suka ji kamar ana ɗan faɗa. Lantana ta kalli Basira. Ji suka yi an ci gaba da faɗa. Wallahi yau ba zan bar gidan nan ba sai Shehu ya biya ni kuɗi na. Kaf, don kuwa na gaji da wannan rainin wayan. Haba, haka ake yi? Haƙuri suka ji ana badawa, amma kamar zuga matar ake sai ƙara masifa take yi. Basira ta daure ta miƙe ta fito wajen. Matar da ta kula da su ta gani zaune a gefe tana kuka, sai kuma wani mutum a tsaye kusa da ita, ga matar nan da take ta masifa a tsaye kansu. Wata mata ce ta fito daga wani ɗaki daga gefensu ta saki guda cikin farin ciki ta ce, a haye! Allah kashe ni saboda farin ciki. Lallai yau take sallah a gurina. An je an ci bashi an yi aure. Gashi an kasa biyan kuɗin da aka ranta. Yo dama ina za ka iya biya tun da ka je ka auro mai farar ƙafa eh? Basira ta kalli matar yanzu ta gane inda abin ya dosa, da alama waccan ɗin uwar gida ce. Mijin ya ci bashi ya auri wannan, gashi kuma ba damar biyan kuɗin. Mai kuɗin ta ƙara zaƙewa tana zabga masifa. Basira ta fito ta zo kusa da matar sannan ta zara sarƙar da ke ɗaure a wuyanta, sarƙa ce ta azurfa wanda a wancan lokacin kuɗi ce sosai. Cikin mamaki matar ta kalle ta sannan ta amsa ta shiga dubawa. Tabbas azurfa ce mai kyau da tsada wacce kana gani ka san sai mai hali sosai shine zai sata. Shehu ya kalle ta cikin mamaki sannan ya kalli matar ya ce, wace ce? Hawaye ne ya zubo mata za ta yi magana matar ta ce, kina nufin kin bani duka? Basira ta ce, ki saida ta ki ɗauki kuɗinki, ki ba matan nan ragowas. Wannan ɗayar matan mai guda ta matso da sauri ta ce, baiwar Allah, ke ɗin wace ce kuma? Basira ta juya ba tare da ta amsa mata ba ta koma ciki. Dattijan nan wanda ya kawo kai daidai lokacin da Basira ta miƙa azurfa ya share ƙwalla da ta taron masa. Ba shakka dama ya ji a jikinsa alheri ne yana kallon su ya kalli yaran. Matar ta kalli Shehu ta ce, Shehu, ina ka samo wannan? Wallahi ka bincika ta, in har ba matar wani hamshaki ɗan kasuwa bane ba to tana da dangantaka da sarauta. In ba haka ba a wannan zamanin waye zai baka wannan shimfiɗaɗɗiyar azurfar? Shehu ya fizge azurfar daga hannunta ya ce, uwar san banza. Kuɗin da na ranta ko rabin wannan bai kai ba, in ya so gobe ki zo mu je sai a saida ta in baki kuɗinki. Haushi ya kama ta haka tana ji tana gani tai waje. Uwar gidansa ta matso da sauri ta ce, Shehu, kawo na ajiye maka. Ka san na iya adani, na iya ajiya Shehu. Shehu kawo in ɓoye ma. Harara ya maka mata ya ce, kin gama gudar? Kallonsa ta cikin zoliya ta ce, kai baka san wasa ba, haba Shehu, ni wallahi wasa nake yi, kaga kawo in ajiye maka. Tsaki ya ja sannan ya miƙa ma amaryarsa azurfar ya ce, ajiye tukunna, sai na nemi shawarar baffa. Yana faɗa ya yi hanyar waje. A tsaye ya ga mahaifinsa tsayawa ya kusa da shi a kansa a ƙasa. Mahaifinsa ya ce, biyo ni ciki. Nan ya gaba shi ma ya biyo shi. A tsakar gida ya tsaya, nan amaryar ta yi saurin shimfiɗa masa tabarma, ya kalle ta ya ce, sannu ‘yata, ɗan shiga ki kira min baƙin nan. Nan ta ciki da sauri sun fito sun zauna akan wata tabirma. Nan ya kalli Shehu ya ce, zauna kai ma. Nan ya zauna, matansa ma duka suka zauna. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita bismillah ana son a fara ta akan duk abin da mutum zai aikata, don haka yana da amfani mutum ya dinga yin ta akai-akai. Kai suka jinjina sannan ya ci gaba da, baiwar Allah ya sunanki? Basira. Abin da ta faɗa kawai kenan kanta a ƙasa ya ci gaba, daga ina kuke? Ta ce daga Katsina. Ya ce, ba zan tambaye ki rayuwarki ba da yanda kika yi ta da abin da ya fito da ke ba, sai dai ina so in ji abu biyu. Na farko, wannan yaron ta wani hanya kika same shi? Lantana za ta yi magana Basira ta riƙe mata hannu sannan ta ce, Allah shi ne shaidata, aure ne na same shi. Alhamdulillah, Abin da ya faɗa kenan sannan ya ce, tambayar ƙarshe, yanzu da kuka fito ina za ku? Basira ta ce, ni kaina ban sani ba, na rasa yayana wanda shi kaɗai ya rage min, sannan dole ne in taimaki ɗana. Shiru ya kafin ya ce, Shehu, da sauri ya ce, na'am baffa. Ya ce, a gyara musu ɓangaren mahaifiyarka su zauna. Ya amsa da to, sannan ya ci gaba da, ku zauna a nan har iya lokacin da kuka ji za ku koma, ni limami ne a nan garin. Kar ku sa komai a ranku, ku zauna a nan kamar kuna gidanku. Godiya suka shiga yi, Shehu ya miƙa mata azurfar ya ce, kar ki damu. Kai ta jijjiga sannan ta ce, kar ka damu, na yi ne don Allah da kuma darajar taimakon da aka mana. Ni ma bana akai, don na baka kuma babu wani abu a nan. Da wannan aka tashi. Amarya wato Kubra ta miƙe ta yi ɓangaren mahaifiyar Shehu wacce ta rasu wata 5 da suka wuce. Ɓangaren ta daban ne don sai ka ɗan yi tafiya kaɗan ka shiga ƙofa sannan za ta sada ka da ɓangaren su. To, tashin hankalin da Hisham ya shiga baya misaltuwa, haka suka isa Zariya duk ya gama rikicewa, suna isa ya yi fada da sauri, mai martaba kam ana cewa Hisham ya iso hankalinsa ya kasa kwanciya saboda tsananin farin ciki. Ƙofa kawai ya ƙura ma ido yana jiran shigowar Hisham. Ganin Hisham ya shigo ya sa ya ajiyar zuciya, nan Hisham ya matso duk ya burkice ya gaida shi, ya ɗauka zai haushi da faɗa akan ya bar matarsa ta taho ita kaɗai, sai ji yayi sarki ya ce, Hisham ka dawo lafiya? Sani da ƙoƙari, ba shakka ka sha tafiya. Hisham ya share zufa cikin tsoron abin da zai faru, sarki ya ce, ka je gida ka huta, ka sha tafiya. Na Hisham ya yi godiya ya yi waje. Mai martaba ya yi murmushi, yau zai ga Basira da ɗansa, burinsa wannan sunan ya yi. Ba zai taɓa mantawa ba tun sanda mahaifinsa ya ba shi labarin sunan lokacin. Ba zai taɓa mantawa ba tun sanda mahaifinsa ya ba shi labarin sunan a lokacin da ya gan shi ya kwanta ƙasa. Ya sa a ransa sai ya sa sunan. Sunan Abu Turab suna ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wa Sayyiduna Ali a yayin da ya gan shi ya kwanta a ƙasa. Ya yi murmushi ya ce, Abu Turab wato father of soil. Murmushi ya sake yi. Hikam Hisham na fita ya gun magajiya da hanzari. Tana tsaye ya same ta don ita ma hankalinta ya tashi jin an ce Hisham ya dawo amma shi kaɗai ba tare da Basira ya dawo ba. Yana shigowa ta tare shi da cewa, me yake faruwa? Hisham ya rikice ya ce, magajiya muna cikin matsala. Matsala? Ta me kuma? Nan ya kwashe komai ya sanar da ita, kanta ta dafe cikin tashin hankali ta ce, yanzu kenan ba mu san a wani hali take ba daga ita har ɗanta? Ya ce, tuba nake. Wani tulu da ke gefenta ta buga da ƙarfi, hakan ya sa ya fashe. Cikin tsoro Hisham ya kalle ta. Idanunta sun yi ja cikin faɗa ta ce, me yasa ba ka aiki da hankali? Me kake tunanin za mu ce ma sarki? Ba mu san ta mutu ba ko tana raye, in muka ce mai ta mutu ta dawo fa, mu ce masa ne? In kuma muka ce tana raye to tana ina? Me yasa Hisham san wani sa'in kanka baya aiki? Ni ka ji daga baki na na ce ka ƙona musu gida, waye ya baka damar aiwatar da abin da ban umarce ka ba? Hisham takaici ya kama shi, me wannan yarinyar take nufi? Cikin faɗa ta ce, je ka bana son ganin ka, sannan kar ka ƙara shigowa cikin gidan nan har sai nan da kwana 2 zan san yadda zan yi. Jiki a sanyaye waje, wani dogon tsaki ta ja ta ɗora hannu a kai cikin takaici, yanzu ya za ta yi? Shiru ta yi ta shiga dogon nazari. Ana magriba, magajiya ta kintsa saf sannan ta aika ma da sarki zuwanta. A lokacin hankalin mai martaba ya gama tashi idan yana tasowa daga fada ya aika wani bafadansa akan ya duba masa lafiyar matarsa da ɗansa kafin ya zo. Sai dai abin mamaki dawowa aka sanar da shi rashin isowarsu gidan. Magajiya ta iso a lokacin shi kanshi ya matsi ya ganta don yana son ya ji abin da ke faruwa. Bayan ta shigo ne ta zauna a inda ta saba zama, wato ɗan nesa da shi kaɗan, sannan ta numfasa cikin isa da kuma nuna alamar damuwa ta ce, ranka ya daɗe, muna cikin matsala ba. Kallonta ya cikin mamaki sai dai bai amsa ba, ita ma ta kalle shi sannan ta ce, Basira bata dawo ba. Kallonta ya sake yi, nan ma bai tanka ba. Idanunta ta rotse cikin alamar ƙunar zuciya da tausayi ta ce, gobara ce ta kama gidajen nasu a jiya da daddare. Lallai wannan kalmar ta ɗaga masa hankali wanda bai sai sanda ya miƙe tsaye ba. Magajiya ta kalle shi cikin kulawa ta ce, yayanta da matarsa sun riga mu gidan gaskiya.
Sarki a tsaye yake don hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Ta ci gaba tare da share idanu kamar irin mai ƙwallar nan ta ce, Basira da ɗanta dai ba abin da ya same su, sai dai firgita da ta yi abin ya sa ta fita da gudu wanda har safiyar yau ba wanda ya ganta. Hankalin sarki ya ƙara tashi ya koma ya zauna da kamar ba sarki ba. A hankali ta taso ta zo inda yake ta sa hannu ta kama hannun nasa sannan ta ce, Na sani sarai hankalinka ya tashi sosai kamar yadda nawa ya tashi, shi yasa na rasa me zan ce maka. Hisham tun safe yake neman ta, amma ba labari, wanda hakan ne ya ga ya zama dole ya zo ya sanar da kai a san abin yi. Kallonta ya ji yake kamar ya saki wani irin ihu na bakin ciki. Magajiya cikin murya ta ban tausayi ta ce, Basira yarinya ce, na tabbata za ta dawo. Hankalinta ne ya tashi har ya sa ta yi wannan abun. Allah ya sa ta faɗa hannun nagari ba hannun mugu ba. Sarki ya ɗago kai cikin tashin hankali wanda tun da magajiya take bata taɓa ganinsa cikin wannan yanayin ba. Kallonta ya cikin kakkausan murya ya ce, Ina son kaɗai cewa. Kai ta jinjina alamar to, sannan ta miƙe ba tare da ta ce komai ba ta fice waje. Tana fita ta kalli ƙofar ɗakin ta yi wani murmushi ta ce, Ka yi da Basira? Ai sai dai a lahira. Duk yanda ka so ko ita ta so ba ku isa ba ku ƙara zama tare har ka ga ɗanka, ballantana ka fahimta shi jininka ne. Juyawa ta yi ta ci gaba da tafiya ana take mata baya cikin ƙasaita da taƙama. Tom, shi kam tana fita ya rutsa idanunsa, jige hawaye ya gangaro masa sau ɗaya, miƙewa ya je jikin tagar ɗakin ya buɗe ya ƙura mata taurari ido. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe, ga zuciyarsa ta fara masa saƙe-saƙe mara amfani. Yana tsaye yana kallon taurari, sai dai a zahiri tunani ne falransa. Nan ya shiga tunanin rayuwarsa da abokinsa da kuma matarsa, ga kuma bai taɓa maganin ɗansa ba. Kasa jure abin da ke ransa yayi ya tsugunna a gun tare da dafa kansa wanda ya fara sara masa. A wannan rana mai martaba ko gadansa bai hau ba bare ya samu damar rintsawa. To Basira ma bata ga bacci ba a wannan ranar, tunani ne kawai ke mata yawo a ranta. Ido ta ƙura ma ɗanta tana jin wani abu na taso mata, ya za ta yi? Zama za ta yi a nan saboda tsoron kar wani abu ya samu ɗanta? In ta hakan kenan ta raba ɗanta da mahaifinsa? Sannan aurenta fa? Waɗannan tunanukan sun mata yawa fal a ranta wanda suka sa idanunta suke kafe kaf. Magajiya ta sanar da Hisham yadda suka yi da sarki, sannan ta sa shi ya je ya nemi a yi ma Basira magani akan kar ta waiwayi gida, a mata maganin da za ta ji sam ba ta son gida. Tun bayan tasowar Abu Turab suka kula da rashin ganinsa. Da farko sun ɗauka lokacin ganin nasu ne bai yi ba, sai dai ganin ya kai wata 4 ya sa suka fahimci akwai matsala da idanunsa. Haka ya taso ba idanu, sai dai Allah ya bashi hazaƙa wanda ko zama kai da shi na awanni sai ka fahimci hakan. Yana da baiwa sosai ta fahimta da riƙe abu. A duk sanda Basira ta yi tunanin komawa gida sai ta ji zuciyarta ta ƙuntata. Hakan ya sa ko maganar ba ta son a mata. Lantana kam ko da wasa ba ta taɓa tambayar ta haka. Haka ma mutanen gidan. Abu Turab har ya kai shekara 5. Baffa shi yake koya masa karatu, yana tsananin son yaron saboda son karatunsa da hazaƙarsa. Basira ta ɗora shi akan tarbiyya mai tsananin gaske. Ko laifi ya mata wanda bai kai ya kawo ba, haka za ta sa shi a tsakiyar rana, gashi ba shi da ido, sai ya yi kusan awa 3 a tsaye. Gashi bai isa ya kuka ba, don kuwa in ya kuskura ya to fa lallai zai gamu da hukunci mai tsananin gaske. A haka in ka kalle shi ba za ka taɓa cewa baya gani ba, don kuwa idanunsa garau suke. Ba ta bari a taimaka mai har sai in ta ga yana neman faɗuwa ko yana neman taimakon sosai. Komai da kansa yake yi, za ka sha mamaki in har ka ga yadda Basira take tsananta tarbiyyar ɗanta. Abu Turab ya taso mai tsananin jarumta, gashi dama magana bata wani dame shi ba don ko abokai ba shi da shi, sannan yaro ne wanda in yana abu dole ka kalle shi domin jinin sarauta na yawo a jikinsa. Yana da jin kai, sannan ko magana yake yi za ka sha mamaki. Shigarsa shekara 7 ga tsufa ya ƙara kama Baffa, yanzu ko fita zai yi sai an taimaka masa. A yau ya tashi da zazzaɓi wanda ya sa shi zama a ɗaki. Abu Turab na zaune kusa da shi yana mai karatu kamar yadda Baffan ya sa shi. Bayan ya gama ne Baffa ya ce, ɗana, da yake haka yake kiransa, kira min mahaifiyarka.
Abu Turab ya miƙe riƙe da ƙaramar sandar da yake tafiya da ita ya isa ɓangaren su. A waje ya ji muryarta, hakan ya sa ya matsa kusa da ita ya sanar da ita saƙon Baffa. Miƙewa ta zura hijabinta ta fita. Lantana na zaune tana sana'ar man gyaɗa wanda da shi suke rayuwa. Ya matsa kusa da ita inda yana jin sautin aikin da take, zai yi magana ya ji ta ce ka zauna. Ta magana tare da tashi a kan kujerar ta nuna masa gurin ya zauna. Shiru ya yi, hakan ya sa ta riƙe hannunsa ta zaunar da shi. Murmushi ya ce, Lantana, baki taɓa kiran sunana ba tun da nake da ki. Ƙasa ta yi da kai a ranta ta ce, ina na isa ɗan nan. Murmushi ya sake ya ce, kujerar da kike kai kika bani ko? Ba ta yi magana ba, sai dai a ranta ta ce, ba dole na ba, dole na ai Abu Turab. Miƙewa ya nufi hanyar cikin ɗaki. Basira zaune kusa da Baffa wanda yake a kwance. Baffa ya kalle ta ya ce, ban so na miki magana da kaina ba, sai dai ina ji a jikina lokacina ya kusa, hakan yasa dole na kira ki. Kallonsa ta yi sannan ta mai da kanta ƙasa. Baffa ya ci gaba da cewa, Basira, ya kamata ki koma gidanki in har akwai aure a kanki, to fa lallai kina ɗaukan zurbi. Kallonsa ta yi, idanunta suka kaɗa sosai, ga mamakinsa hawaye ga tana zuba. Kallonta ya cikin tausayawa ya ce, ba tilasta miki nake ba, sai dai shawara nake baki, in har da aure a kanki, na ce ni ma ba wani abu ba. Hawayenta ta share sannan ta ce, sunana Basira. Masu sauraro, kaf abin da ya faru da ita ta sanar da shi. Baffa hawaye ne ya gangaro mai saboda tausayi. Shiru ne ya biyo baya a ɗakin domin kuka sosai take yi. Miƙen da ke binne a zuciyarta ya tashi. Sun daɗe a haka kafin Baffa ya hau addu'a sannan ya ce, na yi zargin wani abu, sai dai rashin sanin labarin ke sa ban taɓa sanar da ke ba. Sai dai yanzu zargin da nake yi ina jin a jikina gaskiya ne. Kallonsa ta cikin rashin fahimta. Baffa ya ci gaba da, ɗana wato Abu Turab bana ji haka Allah ya halicce shi. Cikin mamaki ta ce, kamar yaya Baffa? Ya ce, sihiri baya taɓa zama daidai da ƙaddarar Allah. Idanu ta zaro ta ce, kana nuf? Ƙwarai da gaske, ba zan rantse ba kuma ba zan miki alƙawari ba, sai dai kafin Allah ya ɗau numfashi na in dai har sihiri ne to ni zan karya shi da yardar Allah. Sannan ina so ki min alƙawari in har ɗanki ya warke za ki koma gun mijinki. Allah ne kaɗai ya san halin da yake ciki na rashin ku. Basira ta ce, na gode ƙwarai, sai dai Baffa na rasa dalili san ba na son zancen komawa ta gida. Hannayensa ya haɗe ya shafi fuskarsa ya ce, dole ki cire tsoro a ranki, ki taimaki ɗanki, ba wai don ya hau mulki ba, a'a, sai don tsira da rayuwarsa. Kina tunanin taimakonsa kika yi na kawo shi dajin nan? Ko kina tunanin za ki iya canja abin da Allah ya kaddara a kansa ne? Kai ta girgiza alamar a'a. Baffa ya ci gaba da, Abu Turab ina ji a jikina yaro ne wanda zai yi a yi alfahari da shi nan gaba. Kada ki kuskura ki raba shi da mahaifinsa, ki zamto mai yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Hawaye ta share sannan ta ce, na maka alkawari in har sihiri ne yana warkewa za mu koma, in kuma ba shi ba ne ma zan mai da shi gun mahaifinsa. To alhamdulillahi, na gode da amfani da shawarata da kika, sannan in kin je ki turo min ɗana, sannan ki bashi kaya kala uku a guna zai dinga kwana. Yaro ne mai hazaƙa da ilimi wanda shekara 7 ya haddace izu 30. Wanda tun da nake ban taɓa ganin yaro mai wannan baiwar ba. Ni da shi za mu yi yaƙin ganin mun warware komai. Godiya sosai Basira ta shiga yi. Masu sauraro, bari mu dakata a nan gurin, sai mun haɗa shiri na gaba.